Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu karo na biyu za mu tattauna akan batun maganganun da Naziru Sarkin Waƙa yayi game da wasu kalamai da wata 'yar fim ta furta. Kamar da kuka sani, manhajinmu ne, tsarinmu ne, ba ma kutsawa cikin irin waɗannan abubuwan sai mun hararo ta maslaha da ta shafi addini. Ko dai wanda ya wannan maganar ya faɗi wata magana wacce ta take cin sabula ne ga addini, muka ga ya dace mu shiga mu gyara don mu wayar da kan al'umma. Ko kuma a'a, wani abu yayi wanda zai ciyar da addini gaba, duk da kasancewar mu da su tamu bata zo ɗaya ba, kuma hanyar da suke akai muna kyamatar ta, muna haramta ta, wato yin sana'ar fina-finai. Amma ko da wani abu zai bayyana daga gare su na alkhairi, wani lokacin za mu iya fitowa idan maslaha ta kira mu magana akai, mu yaba, domin mu shajja'a ire-iren masu wannan kyawun nufin su ci gaba da yin wannan alkhairin da suke aikatawa. A jiya na yi maganganu akan jawaban Malam Naziru Sarkin Waƙa game da abin da ita wannan yarinya ta faɗi na cewa mutane su daina haihuwar yara barkatai waɗanda ba za su iya riƙewa ba, wanda na yi maganganu jiya a taƙaice saboda bani da isasshen lokaci, a inda na yabi shi Naziru Sarkin Waƙa na kuma nuna irin girmama shin da nake kasancewar yana girmama addini. Allah saka masa da alkhairi. Muna alfahari da duk wanda zai jingina kansa da addini ya riƙa bawa janibin addini kariya. To sai daga bisani nake ta samun korafe-korafe akan cewa in ƙara bibiyar al'amarin, sannan kuma in bi diddigi in gani, domin a cewar masu magana ita wannan baiwar Allah bata ambaci almajirai a zancenta ba, ta dai ambaci cewa haihuwar yara ana sakin su a gari barkatai. Shi kuma Malam Naziru yayi magana akan almajirai. Wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, wani bidiyo da na ci karo da shi, wani dan uwa ya turo mini, wani da ake cewa Chinedu ya fito yayi magana kamar kabila ne shi. Yayi magana ainihin wato ko akan wato shi wannan Naziru din, yake bayyana cewar dalilin da yasa yayi wannan magana adawa ce tsakaninsu da su yan fim. Kamar da zan sanya muku jawabin shi wannan Chinedu din ku kalla. Bayan nan kuma ma an turo mini bidiyon shi kansa Sarkin Waƙa din ya ƙara bayani inda ya bayyana dalilin da yasa ya faɗi waccan magana, cewa almuhim shine ɗanka ya samu karatu ba tare da ka duba da wace irin wahala ya sha ya samu karatun ba. Wanda wannan gaba ce da zan yi magana akan ta, magana gaba ce mai matuƙar muhimmanci da ta kamata a faɗaɗa ta, a haskawa mutane wani abu da ya ainihin wato ko boyu a gare su. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan fara da jawabin shi wancan wanda ya magana akan wato ko shi Naziru, cewa wata alaƙa ce ta ko mace wani saɓani ne na fim ya shiga tsakaninsa da ita wannan yarinya, shi yasa ya fito ya waccan magana.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Ogorongodo Baba Chinedu. Na shekara ku bai ku ji bakina ba. Amma na fara magana zan iya shan mata shan maganin bature, in yi da safe, in yi da rana, in yi da daddare, duka ba matsala ba ne. Kafin in fara ni dai wahala. Amma ba komai ne yana magana ba, saboda bana so in yi magana in bani da hujja a hannu. You need to have an evidence before you say something. Wannan aboki nawa, a magana da zan yi akan wani aboki nawa ne da yana ta bara be. Me wetin dey worry your head now? I know say you are not normal, but supposed to behave normal. Kana kiran kanka sarki mawaka, sarki, ka dora ma kanka sarauta. To in dai ka dora ma kanka sarauta, dole akwai abubuwan da zaka riƙa kuma hakura da su, da za su suka sa kanka na juyawa normal. Ka sai kai aboki ka rage, saboda wannan zai baka ka samu mutunci ka guri da mutane. Jama'a, magana na da zan yi, ina so ba shine ina so ya yi alƙalanci ba. Ku da kuna sauraron mu, mutane gari, ku nike so ku yi alƙalanci akan wannan magana. Duka rigiman wannan mahaukaci abokina fa akan Nafisa Abdullahi ne, ta ki mashi fim din shi ko ta fita daga fim din shi. Bai wuce wannan ba. Wallahi tallahi, ko nan ba Nafisa ba na waya da ita. Tana cikin mutanen da ma ba sa cikin layin mutanen da yana hulɗa da su a cikin industry, wallahi tallahi. Amma magana ne gaskiya ne ya zo kawai zan faɗa, wannan is normal. Nafisa Abdullahi ta yi sign tana yin aikin fim ɗinka. Ka je ka zo ƙarshe bayan fim ya ansu ya yi kyau. Ka je ka anshi kuɗi ka sai da fim, kana America ka sai da fim. Ka kawo tallan kamfanin taki, mutum yana cikin fim ka ba shi 500,000 ko 600,000. Ka je kai kuma ka anshi miliyan 100 ko miliyan 150, kawai yana cikin fim sai a kawo mishi tallan ta wani abu kawai a cikin fim din, ba wai a cikin channel din ba.
Ko kuma a cikin fim na sa su riƙa tallan abu na gwamnati. Tallan gwamnati wannan is normal. Ko talla me zaka iya yi ma a cikin fim ɗinka, wannan bai hana, bai karya ka'ida na fim ba. Amma su aktocin da suna aiki a cikin fim ɗin, ya kamata a sanar da su cewa fim ɗin nan yanzu ya karkata ne wurin tallan gwamnati. Kowa ya sani kai ba masoyin gwamnati ba ne, ba ka yin gwamnati, ba mai kaunanta ba ne, amma saboda kuɗin da ka sha miliyan daruruwa, ka zo kana talla aikin gwamnati a cikin mutane. Da kuna kallo fim din, ku je ku duba, in baka duba ba, ku ga a cikin wannan fim nasu ana talla gwamnati, ko ƙarya nake ko gaskiya ne. Kuma ku duba wannan din shi, ku gani a cikin abubuwan shi gaba ɗaya akwai inda yana yin harkan gwamnati, shi baya harkan gwamnati. Amma gwamnati ta biya shi miliyan daruruwa, ya sake da talla gwamnati a cikin fim din shi. Yana talla gwamnati, ya yi da abubuwan da ta yi na noma da wane ne da wane ne. Ku je ku gani, ya anshi miliyan daruruwa fa, su kuma yana ba su 500,000, 500,000 ko 300. Wannan bai zama adalci ba. Da aka yara sun nuna maka to wannan fa ba daidai ba ne ba, yaya za a yi mana haka? Ka nuna ba su isa ba, saboda kai dama ko makwabtanka baka zama lafiya da su, kowa kana kallon shi bai isa ba. Makwabtanka in za su fito a media su yi magana, za su ce baka zama lafiya da su, domin ka raina kowa, saboda kana ganin kai ka ba saraki. Ya sarkin mawaka wani sarauta ne? Akwai sarkin daudu ma, akwai sarkin karuwai, shi ma ya zo kuri wannan sarki. Kowa akwai sarkin shi, sarkin gari, sarkin tasha, ba wanda babu. Amma ka ɗauki kanka kafi sarkin gari ma, kana dukan kanka kai ana sarkin mawaka, kana ganin kanka kai sarkin duk duniya ne, kowa ma kafi ƙarfin shi, kana magana kana girman kai, kana daga kai. Kai ka saya kai fim ɗin, ka fito mana kai inda fim ɗin ka zai ansu, yanda tunda yanzu ka fara acting kana so ka ansu, kana so a taimake ka ka zama star a cikin fim. Kai star ne a waƙa, amma ba star ne a fim ba. Ka fito a fim, in dai ta kai ne mutane ba za su kalli fim din ba, saboda a cikin fim din ma kana yi, kana wani ka zuba agogo, kana karya, kana nuna masu isa a cikin fim din. Waye kai? Who are you? Who are you, by the way? To kana nuna masu takama, za gwada ma yan kallon takama ne, ka gwada masu kai ka isa, ka shege ne. Duk abun da ake yi kawai na muna da rufa maka asiri ne muna magana. Amma dan yarinya ta zo ta fita daga fim ɗinka, wannan kada ya zama ka zama hauka, saboda gwamnati maybe sun daina baka kuɗin da kana yin talla, kana gani yarinya nan ta cuce ka, ta fita fim. Ita ce fim din kowa sani, da kun cire ta fim din ya mutu, waye zai bi kuma ya kalla? Ita ce ana kallo da ita da wannan yaro, su biyu ne kansu. Allah ya taimake su akan su kun gana fim din, kuma kun cuce su, sun ce ba su yi. To ne me kuma za ka zo ka dinga mata hauka? In ta yi magana, maganan da ta yi ka zo ka karkata magana, ka juye magana. Amma duk wanda ya ɗauko magana ta ya saurara, kuma ya saurari naka, sai ya ji cewa a'a, akwai wani abu ne a cikin ranka personal. Duk mai hankali fa, personal kake so ka juya mata magana. Bata zagi almajirai ba, ka ce ka nuna tana zagi almajirai. What's wrong with you? Kai ana magana almajirai za ka sa baki? Ka manta wanda ya waso ma wannan tsohon da ya waso ruwan zafi ma almajirai a ƙofar gidan shi, ka manta da wannan? Kada ka ji a riƙa buɗe maganganu fa, wala take it, ka yi amfani da number one.
To kamar da kuka saurari jawaban wannan bawan Allah, zahirin maganar sai yana fadawa cikin wani babi daban. Wanda ni a gani na lamari na zuciya wani abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya bawa kansa sani. To kun dai saurari jawaban shi wannan bawan Allah, wanda duk maganganun da na yi ban san cewa akwai ta adawa tsakaninsa shi da waccan ba, kasancewar ba abin da ya shafe da ba ne ba. To idan har haka ne kamar da shi wannan yake faɗi, yana da kyau shi ma ɓangaren shi Malam Naziru ɗin, ko da Allah ya sa wani wanda kake adawa da shi ya fito ya yi irin wannan maganar, musamman idan aka ce wannan ɗin mace ne, zai kyautu a ce ka ƙi magana akai ba don komai ba, duk da yake akwai alkhairi a cikin ka faɗakar, domin Bahaushe yana cewa karam bana shine maganin zoman bana. Kamar yadda kake Malam Naziru ya ta faɗa cewa ana amfani da wasu mutane kamar wasu shahararru su fito suna tallata wani abu ko suna sukar wani abu da ya shafi addini, babu shakka wannan abu ne da malaman addini tun kafin Naziru ya faɗi wannan suna ta tsoratar da mutane. Kuma mu muna alfahari a samu wani daga cikin su ya fito yana bayyana munin da ke tattare da irin waɗannan abubuwa. To bisa wannan nake cewa idan haka ne kamar yadda shi wannan bawan Allah ya faɗi, kyautuwa a ce Naziru Sarkin Waƙa lokacin da ya ji ita wani yarinya ta yi wannan maganar ya sa wani ya magana a madadinsa, ba don komai ba sai dan idan ya magana za a ce saboda adawa da take tsakanin shi da ita ne. Allah Ubangiji ya kyauta. To amma daga janibinsa shi ya yi wasu kalamai waɗanda na ga cewa ya kyauta a ce an yi haske akan maganarsa.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ibada. Farko da suna Allah mai rahma mai jin kai, tsira da aminci su tabbata ga ma shugaban halittu manzo sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wasallam. To jama'a, ina so in yi fayyace abu biyu ne, ina so in yi ɗan jawabi saboda masu hankalta su hankalta.
Na farko ina so magana akan bambancin bara da kuke magana da bambancin almajiri da nake magana. Farko dai in magana akan nawan, can naku ku zauna ku bambance da kanku. Almajiri da kuke ji, kalmar almajiri ba kalmar ƙasƙanci ba ce. Kalma in an ce maka almajiri, kalma ce da aka ɗauko ta daga almuhajirun. So yawancinmu yanzu ba mu damu da ilimin addini ba, ba mu damu da sanin larabci ba, shi yasa ba mu san ɓoyayyen kalmomin nan ba. Mun fi ta'allaka da harkar duniya yanzu. Almuhajirun abin da ake nufi mutanen da suke ɗan hijira daga wani gari zuwa wani gari. Ina ga wannan ba sai na tsaya ne muku bayani ba. To waɗannan mutane da ake kawowa kuma still almuhajirun ɗin waɗanda nake magana a kansu su ne waɗanda suke zuwa neman karatun Ƙur'ani. Almuhajirun kala-kala ne, wani zai hijira don wani abu, wani to fa hijratu ila ma hajara ilai. Ina ma magana akan waɗanda suke zama aramomi daga baya su karatun Ƙur'ani. To jama'a, ina dai tafa dai har yanzu ni dai ba wai ca ne maka kana da hali sai ka kai ɗanka bara ba ko ka kai shi, ba shi nake gaya ma ba. Almuhimmu dai kar ɗanka ya zauna da jahilci. Yawwa. To amma iyayenmu sun yadda da wani abu tun da kuma ya yi tasiri yana amfani. Sun yadda da ka ɗau yaro ka canja mishi environment, ka kai shi wani gun daban. Environment canjinsa yana ba da canjin yanayi na rayuwar mutum. In ya tafi inda ake karatun Ƙur'ani ya zauna, zai tashi da Ƙur'ani. In baya ganin iyayensa zai mai da hankali, sai ka haddace izu kaza za ka je gida. Haka muke yi, sai ka ta ƙoƙari kai ta hadda. To idan mutum yana da hali ya kai ɗansa almajirci ya ba da abinci, fa ni'ima. Hamma in ya ɗau nauyin wasu, fa ni'ima. In bai da hali ya kai ɗansa ya ce da Allah a ɗinka ba shi lokaci ya tafi ya nemo abin da zai ci ya zo ya karatu, fa ni'ima. Abin da ba a so ɗanka ya tashi ya tuhume ka da shi da jahilci, ka bar shi da jahilci. Alhamdulillah, duk abubuwan da iyayenmu suka yi don mai karatu muna ganin kamar matsawa ce, amma da ƙarshe mun gani kuma muna musu addu'a ko da yaushe Allah ya ji kansu. Wanda kuma suke tare da mu Allah ya raba mu da su lafiya, su ma ya kai su kyakkyawan makwanci. To jama'a, mabarata ku da kuke magana a kai, wayannan na cikin gari ma yanzu sun fi masu shigowa yawa, in ba ku sani ba a sanar da ku. Masu zuwa neman taimako, in ka tambayi mutum 100 a ina kake, zai ce ma nan unguwa kaza. Wa'anda kuke zuwa suna bacci ku ɗau hotonsu, da yawansu ma wasu aikatau suke zuwa, wani aiki ne, wani kuma daga cikin garinsu ma, daga cikin unguwarsu ya fito ya kwanta abu. Amma in da ka je ka yi bara baka da abin da zaka ci, ba wanda ba ma dalilin da mutum zai ɗauke ka mai laifi ko ya ɗauke ka makaskanci. Wai wani ya ce wai ai bara haramun ce, wa ya gaya maka? Idan mutum yana da yadda zai yake bara, wannan shine haramun. Ka zama maroƙi haramun ne, a ce wai kai kullum da ƙarfinka da komai naka da roƙo zaka ci, haramun ne. Kana da abin da zaka ci yau da gobe, kana da yadda zaka, haramun ne. Amma magana almajirci, wani in ya taho a sa masa condition, to sai kai min aiki zan baka abinci, wannan ba yadda za ka yi da shi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da macen da ta kira shi cewa ubansa yana neman sa, ta nuna da ya zo kai mahaifinta ya ce masa zan baka ‘yata ne, amma da sharaɗin kaza, za ka dinga min kiwo, shine sadakinta. So ko da abinci ne zai ba shi, ai condition ne zai zaunar da shi, amma ba zaman banza fa za ka zo kai ba, zan dinka baka abinci kana ci. Mi magana ta gaskiya tsakaninmu da ku, nawa ne akan titi na faɗa kun yi shiru suke zuwa, kana ƙofar biyu ke mutum zai tare ka bai da komai, Da Allah ka taimaka mar da kuɗin mota. Tun da muke ake wannan, bai da abin da zai ci, registration bai da yanda zai yi, duk shi wannan. To wasu ma suna da yadda za su. Wani abu aka ɗaukar wa Bahaushe da kuma sauran yarukanmu na arewacin Najeriya muka ɗauka. Kuma waɗanda suka ɗauko mana wannan abin, ka je ka bibiye su, waɗanda duk suke wannan rashin mutunci da suke ta surutun na a social media da waye. In ka bi baban mutum, babarsa, za ga ba asalin Bahaushe ba ce, ko ba asalin yarukan arewa ba ne, ko ba wani ma ba musulmai ba ne ba. So bas in kana ba musulmi ba, akwai abubuwanka da ya kamata ka yi wanda bai kamata in shiga business ɗinka ba. In ina musulmi, akwai abubuwan da ya kamata in yi, bai kamata in shiga business ɗinka ba, bai kamata kai ka shiga nawa ba. Kullum mu Bahaushe ake raina, yana zo sai a zo a ce baka da hankali, sai ya ce eh wallahi, sai ya tafi neman hankalin nasa fa. Misali shine kawai ana zaune sai a zo a ce mana ai yanzu haka aure mutuwa, kullum an yi aure 50, 100 mutuwa suke. In kullum an yi aure 50, 40 mutuwa suke, ko 45. 45 ba za a yi sati ba za su mutu. To ni tambaya ɗaya a nan, me isa ba za mu je mu bincika mu ga haka ba ne kafin mu yadda eh haka ne? Just saboda kawai ka san wata 'yan makocinku da ta yi aure, auren ya mutu, ko wata ƙawarki, shikenan. To assignment zan baka. Idan ka je aure 30 a shekarar nan, ina so ka je ka bincika, kai waya, ka ji wannan auren suna nan ko sun mutu. Kawai shine assignment ɗin da nake baka. Sai in ka ji sun mutu, sai ka zo ka yadda da maganar da mutane suke gaya ma. Muna nan aka zo aka ce muna wa 'ya'yanmu aure saboda su ana musu aure a shekara 17, 18, 16. Bayan idan mun koma baya, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin matarsa a kowanda ya aura tana sha. Sannan duk wanda tun da Bahaushe, duk wanda ya magana da mahaifiyarsa sai ta ce min ai nisan da na auri mahaifinka shekara ta sha kaza. Amma duk lokacin fa wai ba rashin hankali muke ba, sai yanzu ne wani ya zo ya kalle mu sai ya ce ba ku da hankali, kuna yin abu kaza da bai dace ba. Muna zaune a zo ana kaza, unguwar zoma na karɓar haihuwa, wanda duk wani ɗan shekara 30 baya mu a nan kaɗan ne aka karɓe su a asibiti. Amma lokacin da ci gaba ya ƙara zuwa na harkar likitanci, sai aka ce ai unguwar zoma lalata rayuwar mata take, tana sa su kaza, tana sa su yoyon fitsari da waye. Wanda da can duk yawan da aka yi unguwar zoma ce ta aiki. To abin da nake so mu fahimta a nan shine, idan waɗannan abubuwan da ake zuwa kai tsaye ana ce mana ba masu kyau ba ne da muke yi, so su iyayenmu mai isa suka yi surviving? Yanzu duk bala'in da muke ciki, dan Allah in ka zagaya da can ana ciki. To me isa ba za mu tsaya mu hankalta da masu kawo mana irin waɗannan abubuwan ba? Lokacin da aka kawo aka ce suturan mu muna sa ta, ai ba mu iya sa kaya ba, sai mu tsaya mu tunani, to okay, in mun sa ana sha'awa a duniya, to ba mu iya ba, ya mutanen da can suka dinga sa kaya har zuwa yanzu? In ba mu iya sa kaya ba, ya kayan mu a kasuwa suka fi tsada? Ya kamata dattijanmu na arewa, Allah ya ji kansu, Bashir Tofa, irin waɗannan duk suna magana akan al'adu da sauransu. Idan an kawo irin waɗannan su shiga su fara yo bincike, sai su fito mana da bincike mai kyau. Bincike kamar misali akan aure da ake cewa yana yawan mutuwa, wanda ƙarya ne. Ana aure yana mutuwa, wannan ko ina ne normal haka yake. Zai a je masallatai, mutum nawa kuka aure, kama je biyu kenan, biyu ke masallatan biyu ce, in kai aure za a baka certificate, takardar shaidar kayi aure kaza kaza. Sannan akwai wani kwamiti wanda za su dinka bincikawa, wanda kai in kuna da korafi za ku dawo wajen su su seta ku. So sai a je a tambaye su aure nawa kuka, in sun yi aure 1000, sai a tambaye su a 1000 na an kawo korafi 200. In an kawo haka sai mu fara tambaya. Amma ka je auren wani, ka je auren wani, ka je auren wani a satin, Kuma duk wani sati ya zo, kai baka ji an ce auren nan da ka je sun mutu ba, amma wani ya zo ya tare ka anan, wai ana aure 100 a sati, 90 suna mutuwa, 10 ne suke ragewa. Yaushe ake wannan? Duk wanda ya ɗauko ƙurarsa sai ya kawo kan al'adunmu kawai ya ɗora mana don ya wargaɗa mu. To ba ku sani ba, mu ba za mu daina magana akan wannan ba. Kawai in ka gaji da mu, duk yadda za ka yi da mu. Amma magana gaskiya, yadda iyayenmu suka taso suna rayuwa, abu mai kyau mai kyau ne, wanda suka yi na kuskure na kuskure ne. Amma abin da suka yi na kuskure a bayyane yake, ko da can ɗin za ga 'yan tsirari da suke yinsa. Amma abin da duk suka haɗu majority a kansa, don me za mu zo yanzu mu mai da shi kuskure? Abin da addini bai haramta ba, mu ba zai zama haram a gunmu ba. To ku yi haƙuri, magana almuhajirun, almajirai kai, wannan magana ce sahihiya, na ƙara yinta, ba ruwanka. Duk wanda ya ga sama bata tsaya yadda ya kamata ba, in ya ji haushi ya hau ya gyara. Kawai wannan shine, baka taimaka wa mutum ba, ba kuma ka isa ka hana shi rayuwarsa ba. Duk abin da ake ciki a gwamnatin nan mun sani, duk abin da ƙasar mu take ciki na kuskure mun sani, amma mu danne sai kawai saboda kai san ranka sai ka bau, sai wani ya je ya kwana da yunwa saboda me ba yadda zai ci, saboda kai san ranka kawai sai wani ya je ya kwana ya zauna cikin jahilci saboda ba yadda zai. Kai za ka iya biyan makarantar miliyan 1, shi ba zai iya biyan makarantar miliyan 1 ba. Za ka iya biyan makarantar 100,000, shi ba zai iya ba. Za ka iya biyan makarantar 10,000, shi ba zai iya ba. To sai ya zauna a jahili, kana kallonsa kana tsine ma a unguwa. Kai kuma sai ka je makaranta mai tsada, daga baya ka zo ka dinga ce ma ɓarawo, a bashi bindiga, ka ce an ba duk waɗanda ake cewa sun rataye bindiga, so ake a yi sharri a ce yara ne, ba a ce yara ba, a yi sharri a ce yara, a ce duk waɗannan yaran ne suka koma can suke yi. Kullum faɗa ake, ai yara ake rataya wa bindiga. To waɗannan ɗin so muke su koma su ci gaba da yi. Da Allah a ƙyale almajirai su zauna lafiya, a ƙyale mu zauna lafiya. Ka yi business ɗinka, wani ya nasa. In ka ga mutum yana rayuwarsa a wannan harkar ta cikin Najeriya, ka ƙyale shi. In dai bai saba gwamnati ba, bai saba a dokarsa ta addinin musulunci ba, ka ƙyale shi. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam jama'a.
To in wagar duk wanda ya saurari waɗannan jawabai zai ji wannan bawan Allah ya ɗauko bayani akan almajirai da asalinsu, cewa kalmar daga muhajirun ne, magana ce ta neman ilimi. Mutum ya baro garin su ya je wani gari ya tare. Asali sahabbai daga ahlus sufa, duk dai yana cikin littafai na tarihi da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda suka tare a Madina ba su da wata sana'a tsayayya, sai dai mutane su taimaka musu. Wannan shine abin da da yawa ake kafa hujja da shi akan asalin wato ko almajirci. To sai dai idan muka duba almajirci da salon da yake tafiya a yanzu, za mu ga cewa eh lalle fa akwai gyara a harkar almajirtaka. Domin abin da muka sani tun iyaye da kakanni, idan an kai almajiri makaranta, iyaye tun can sukan zo su kawo abinci da sutura, amma yanzu ba haka ake ba. Ba shakka wannan gabar dole a yi gyara a kanta. Amma abin da Nazir ya faɗi cewa almuhim shine yaro yayi karatu ba tare da an yi duba da wahalar da ya sha, ba shakka wannan abin dubawa ne. Domin muka duba tarihin magabata, sun samu ilimi ne ta hanyar shan wahala. Za mu samu cewa ba a taɓa samun wani malami da zaka ji labari a ce daga sama ya samu karatu ba, sai da aka sha wuya, aka bi dare, aka bi rana, aka ƙauracewa gari, aka yi talauci. Shi yasa ma wani cikin magabata yake cewa man talaba al-haditha aflas, man talaba al-haditha aflasa. Duk mutumin da ya nemi ilimin hadisi, to wannan mutumin, duk da yake wasu daga cikin malamai suna ce al-hadith anan ba ma'anarsa ta istilahi bace, ma'ana ce ta lugha, suna nufin ilimi. Domin magabata can a baya idan sukan ce al-hadith suna nufin al-ilm, yakan hada da hadisan manzon Allah da ma maganar wani. Da haka anan wasu daga cikin malamai kamar Sheikh Salih ibn Abdullah al-Usaimi, ɗaya daga cikin malaman Mamlakatul Arabiyyah Saudiya haliyan, yana cewa ainihin al-hadith anan suna nufin al-ilm. Man talaba al-haditha aflasa, duk wanda ya nemi ilimi zai ɗanɗana talauci. To haka lamarin ilimi yake. A tarihi ba a taɓa wani wanda ya je nemi ilimi kuma aka ce bai sha wahala ba. To kaga wannan gabar za mu iya amfani da ita mu ƙara ƙarfafar maganar Naziru. Hatta waɗannan almajirai da ake kawowa, kada mu damu da wahalar da suke sha, domin kuwa roman da wahalar za ta bada mai amfani ne. Ya ishe ka irin tarbiyyar da ake samu a makarantun allo. Domin ina mai tabbatar muku, aka ce ga wani yaro boko zallayi, ga wannan shi kuma iya makarantar allo yayi, sai ka samu na makarantar allon ya fi tarbiyya, ya fi girmama na gaba.
Duk da yake ba a ce an taru an zama ɗaya ba, a iya samun almajiri ya tashi ya zama ɓarawo, ya zama ɗan fashi, a iya samun kuma wani boko ya bai yi wannan ba, duk ana iya samu. To amma dai galibi almajirai an fi sa ran samun tarbiyya da kamun kai da gudun duniya ta tare da su. Galibi malaman addini daga almajirai ake tsotso su, su Malam Ja'far duk almajirai ne. To kaga kenan almajiri akan kansa ma iya cewa yana da wata alfarma da bai kyauta a ce an wulaƙanta shi ba. Amma tozarta kuma yara da ake a yanzu a zamanance, a bar yara suna wulaƙanta ba sutura, suna yawo a cikin yanayi mummuna. Wasu 'yan shekaru da suka gabata akwai wani shiri na musamman da aka yi da Sheikh Tijjani Bala Kalarawi, Allah saka masa da alkhairi, akan wannan batu na almajirai. Ya taɓa wata kalma da ta ja hankali na, yake cewa yanzu idan ranar Juma'a aka sako daga masallaci, in aka sako almajirai suka taho, ya ce idan wani ya cire rigar sai ya ajiye, ba za ka iya ɗauka ka goge takalminka ba saboda datti. To kaga wannan tozarta ɗan adam ne, wajibi ne iyaye su kula da wannan. Da haka duka cikin abin da za a iya yin gyara. Ita mai waccan magana daga ɓangaren ta za mu iya cewa a cikin kalamanta akwai abin dubawa gaskiya, akwai abin da yake kuma kuskure. Daga ɓangaren shi Naziru, kamar yadda wasu suke cewa shi wannan ya ambata wancan Chinedu cewa ainihin wato ko akwai ta adawa ta siyasar fim tsakanin shi da ita. Idan haka ne, ina ƙara ƙarfafar cewa bai kyautu a ce yana yin magana akan irin waɗannan ba. Ko da zai magana akan abin da ya shafi wani da ya taɓa janibi na addini ko ta magana ta taɓa al'ada ko wani abu dai da zai iya, to ya wakilta wani ko da daga irin mutanensa ne ya magana. Shi idan ya za a ce ai wannan adawar ce ta sa. Ta kuma adawa dama an san mazinna ce ta at-tuhuma, mazinna ce ta abtan, za a samu sokekeniya tsakanin wani da wani. To duka duk abin bai kai abin ya zama adawa ko ƙiyayya ba, tunda an ce duka akan fim ne. Abin da muke faɗi da shi wanda ya yi fim ɗin, shi Naziru ɗin kenan, da ita wadda aka sa a fim ɗin, duk haramci suka aikata. Domin fim bai halatta ba, kuma za mu fasa gaya wa mutane gaskiya akai ba. Duk abin da kuma Allah ya haramta to bai halatta a ci kuɗinsa ba. Inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Duk abin da Allah ya haramta to cin kuɗin abin ma haramun. Da haka muna nasiha ga su sarkin waƙa da sauran su masu fim, su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su kama sana'o'in da Allah ya yarda da su. Su bar waɗannan sana'o'in waɗanda su da kansu suna ba da shaida cewa ƙarshen waɗannan sana'o'in suna samar da wasu yara waɗanda suke gurɓata tarbiyyar mutane. Domin da kansa ya magana akan yadda ake samun wasu suke lalacewa a cikin wannan masana'anta. To kaga kenan mutane da yawa daga malamai daga magarin mutane duka suna tuhumar cewa ana amfani da yan fim wajen lalata tarbiyyar mutane. To kaga mutum ya bar wannan sana'ar ya fi masa tsirara na gobe alkiyama. Kamar da na faɗa, idan ka je kabari Allah ya tambaye ka, ka tara dukiya ta wace hanya ka tara, zaka ce ta hanyar fim? Dole zaka san amsar da zaka ba wa Ubangiji subhanahu wataala. Da haka muna jan hankalinku akan ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya san ya samu kuɗi ta wannan hanyar ya tuba ya koma ga Allah, ya yawaita istighfari, ya kuma tsame hannunsa da kai ta kowace fuska, ya daina kuma jingina kansa da shi. Wannan ya fi kusa da ya samu rahmar Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.